Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ina wuni?
Yanzu kike tafe?
Eh, ina wuni?
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya ummanki?
Lafiya lau wallahi.
Ya makaranta?
Lafiya lau Umma.
Ai sannu da zuwa.
Ina sannu.
Sannu ko?
Ina zuwa.
Kin zo gurin ƙawarki kenan.
Eh Umma.
Ina nan shiru shiru Malama Fauziya, daga ina haka?
Wallahi daga makaranta nake, zan wuce ne na tuno da kin ce bari in zo mu gaisa.
Ai ko kin kyauta Fauziya, duk da dai na fahimci yanzu dai gudu na kike.
Sadiya, wallahi ba gudun ki nake ba. Rayuwar kika tsinci kanki a ciki, ita nake gudu. Sadiya, na tuno rayuwarki mai ban sha'awa ta baya. Yasa na zo in miki nasiha ko za ki dawo kan turba.
Nasiha kuma? To, ina jin ki ustaziya.
Sadiya, ba na jin daɗin yadda kike ma iyayenki rashin ɗa'a da rashin kyautatawa. Ina tunatar da faɗin Allah a cikin Kur'ani mai girma. Suratul Isra'i aya ta 23, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Kuma Ubangijinka ya umarce ka kaka bauta wa kowa face shi. Kuma game da mahaifa biyu ka kyautata musu, Sadiya. Kyautatawa ko da ɗayansu ya kai ga tsufa a gurinka.
To, alhamdulillah. Sadiya? Haba Sadiya. Sadiya, ke fa ya mace ce Sadiya. Rayuwar ya mace fa ba irin ta da namiji ba ne. Haba Sadiya. Yaushe za ki dinga irin wannan tsari naki? Yanzu kina gani ɗan waken nan da nake ta ɓoye da shi. Dole shi na fitar na kawai mai lotso ya aune. Aka je aka karɓo ki. Dan Allah Sadiya, ki canza rayuwarki, kin ji? Ki natsu. Ki natsu. Ki ga yarinyar nan Fauziya da aka sa ku makaranta tare. Gashi na yanzu ta sauke Alkur'ani. Abin da na fi sha'awa da ke ma a ce Sadiya kin sauke, kin samu natsuwa. Haba Sadiya.
Insha Allah Umma ki haƙuri. Na canza halina, komai da nake yi na daina, in Allah ya yarda. Zan zama mai biyayya a gare ku.
Alhamdulillah. Allah Sadiya na, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Bari in tashi in je ban daki. Ki shiga ciki ki ɗau abinci ki ci kafin na fito.
To Umma. Mu miƙa miki butan.
Ya bari in ɗauka. Yawa yayye. Ai haka nake so Sadiya, Allah ya shirya min ke.
Amin.
Kika zauna a gidan zan fi kowa jin daɗi Sadiya na. Yawwa.
Jamila Reza, kina ji na? Yanzun nan tahowa ta gida. Yanzu Umma ta je ta yi belin ɗina na dawo. Eh, ƙarfe nawa ne fatin nan? To ga ni nan zuwa, ga ni nan yanzu zan zo. Ke ko wankan ma ba zan yi ba, na je na shirya a gidan.
Zan shiga ne? Sadiya. Yayye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ya zo ra kun dawo?
Malam mun dawo. Ka yi karo da ita ne?
Ina Sadiya take?
Ka ga yanzu na barta a nan a zaune nace ta shiga ciki ta ɗauki abincinta. Na shiga ban ɗaki na fito na ɗauka tana cikin ɗaki ma malam, ashe ba ta nan.
To saboda Allah, ina amfanin belin da kika je kika yi? Yanzu ga yarinya sai ka ci wacce aka yi mata kauri da kafa kare har ta kama ta fice.
Ni zuwa yana. Wannan tsari na Sadiya, Sadiya tana kulla min takaici a garin nan. Sadiya tana kulla min takaici malam. Dan waken da na kwasa na siya. Sadiya, Sadiya. Allah ya shirye ki, Allah ya musu.
Malam, kai ka kira wani?
Eh.
Lafiya?
Ah, dama zuwa ne in gaya ma.
Sadiya ce an kama ta tana police station, sun yi faɗa da wata yarinya a kulab, ta fasa mata kai.
Ta fasa wata kai da kwalba?
Eh, ai dan an riƙe ta ne ma. Ai so ta sai ta kashe waccan.
Na kyauta. To yanzu me kenan ake so ne?
Eh, ca suka ce wai ka zo ku yi belinta, in ba haka ba za su kai ta kotu, daga kotu kuma gidan yari.
To ai ni da so na yi a ce mun daga gurin 'yan sandan an wuce da ita kotu, daga can kuma an wuce da ita gidan yari. To kaga babu inda zan taka daga nan akan wannan yarinya. Kuma bari in gaya ma, ka san kwandala? To kwandala ta ba zan iya kashewa ba akan ta. Shine ka zo kana gaya min wannan magana?
Shi za ba ta ganin mutuncin ku. Ba za ku iya zuwa ku karɓo ta a police station ba. Dan abin da za ka fito da ita kake tunanin za ka bayar gida a yi miya a sai daddawa. To sai me in baka fito da ita ba, ta yi funfuna a can a kai ta kotun. Haɗuwar bariki ce, ina fita kan titi zan gamu da watan saki. Shikenan kawai, ba wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan tana ina malam, tana can gurin 'yan sanda?
Tana can.
Subhanallah. To. Yanzu malam ya za a yi?
Wallahi ba abin da zan yi. Daga gurin 'yan sanda su kai ta kotu, daga kotu a wuce da ita gidan yari. Shi kenan mun huta da halinta kafin ta dawo ta fitine mu.
Yanzu malam saboda Allah hannunka ya taɓa riɓewa kayan ke kayan? Haba malam. Ai ranar naka sai naka, kuma duk yanda naka yake naka ne. A dai san abin da za a yi akan wannan al'amarin.
Wallahi akan yarinyar nan babu inda kafata za ta taka akan kes ɗinta. Ina gaya miki. Kuma sai sun kwabo na ba zai fita ba. Kin ga fita ta. Za ni masallaci.
Kai malam. Gaskiya ni wannan lamari na Sadiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Amma ba yanda na iya haka zan fito da ɗan guntun waken nan. A zo a kai min shi kasuwa, ya zan yi? Ai ba zan iya barin ta ba. Amma Sadiya halinta bai yi ba. Lallaɓa malam nan zan yi shi ma ya je da kan shekaru mota. Don ba haka ba ya zan yi ni da wannan lamari? Kai Sadiya 'yar kunama ce, Allah ya kyauta.